Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar kullum ina mai farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. To, ba tare da ɓata lokaci ba, mataki na farko da za ka yi shine, yanzu nesa ta zo kusa, an samu sauƙi. Za ka garzaya cikin AI tool ne da kake da buƙata, misali irin su ChatGPT ko Google Gemini. A wannan bidiyo za mu yi amfani da Google Gemini AI don mu ƙirƙiri thumbnail ɗinmu. To, ga dai prompt kamar yadda kuke gani. In ka buɗe Google Gemini AI ɗinka, in kana da Google account already ma, in ka taɓa amfani da shi already, kana da account, to sai ka yi login in ka fara. To, kamar ni already kun ga har na shigo ciki, prompt ɗina gashi nan kamar yadda kuke gani a ƙasa. Na ba shi directive da instruction akan abin da zai mun generating. Ga thumbnail nan yana generating. To, in yayi generating, to kun gani ya mun ko bai min ba. In bai min ba, sai in ba shi umarni. To, in ina so ya yi wani abu daban, zan iya ba shi ya mai da shi maximalist ko ya dawo da shi a minimalist, duk zan iya ba shi wannan bayani depending on yanda nake son design ɗin ya kasance. Wannan yadda ake iya yi da AI kenan. Ana iya yi kuma manually ma, wanda tun kafin zuwan AI dama ana yi. To, daga nan sai muyi downloading ɗin shi. To, a taƙaice yadda ake amfani da AI kenan a yi creating thumbnail. Shi gaskiya AI ya sauwaƙe wajen yin abubuwa da dama. Ka san mutane a sau tari in suka ji an ambaci AI, suna ɗauka kawai AI rubutu yake, musamman in an ce musu ChatGPT. To, kun ga dai a wannan bidiyo ba mu yi amfani da ChatGPT ba, mun yi amfani da Google Gemini ne. Kuma bayan Google Gemini AI akwai AI tools da dama da za su iya maka generating hotuna. Sai ka zaɓi wanda ranka yake so ko wanda ka fi jin daɗin amfani da shi. Kowa da wanda ya fi jin daɗin amfani da shi. To, in ka yi generating wannan hoto, wannan thumbnail, ka samu sauƙi, ka yi saving time with just a prompt. Ka yi generating thumbnail ɗinka, ka yi saving time. And with this, the next step shine kawai ka je ka yi uploading ɗin shi akan shafinka na YouTube. To, wannan shine a taƙaice step by step tutorial on how to create a YouTube thumbnail using AI. Gaskiya nesa ta zo kusa. Da AI tool kawai za ka yi amfani domin ka yi creating thumbnail ɗin da za ka ɗaura akan bidiyon ka na YouTube. Ina fata dai kai ma za ka gwada yi ko sau ɗaya ne domin ka ji daɗin yadda AI yake sauwaƙe mana ayyuka. Da fatan wannan bidiyo ya ƙayatar. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi liking, ka yaɗa shi ga abokanka, kuma ka danna mana subscribe domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a cikin wani sabon bidiyo.